Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Abdulkadir, kashi na 16. Abdulkadir ya kira yana ci gaba da girgiza kai. Abdulkadir ɗin bai magana ba har lokacin. Kallon Yasar ɗin kawai yake kamar ƙaho ya fito mishi a tsakiyar kai. Abdulkadir, Yasar ya sake kira a karo na babu adadi. Yana jinjina abin da yake gani a fuskar ƙanin nashi. Har ran shi duk tsayin shekarun nan ya ɗauka soyayya suke da Wahida ɗin. Yana kuma da tabbacin ba shi kaɗai ba ne yake zaton hakan. Wani zafi ya ji ƙirjin shi yana yi. Ya hana zai furta mata yana santa saboda a tunanin shi Abdulkadir ɗin na santa. Yana kuma da tabbacin idan shi baya santa, ita tana san shi. Dan yadda take tambaye shi akan Abdulkadir ɗin kawai ya tabbatar mishi da hakan a nata ɓangaren. Me yasa? Yasar ya tambaya. Sai lokacin Abdulkadir ya ce, "Me yasa me?" Kai Yasar ya jinjina. Tana son ka, Abdulkadir. Yasar ya yi magana can ƙasan makoshin shi, to sai yarinyar na cika zuciyar shi. Plate ɗin dankalin Abdulkadir ya ɗauka yana ɗiba ya cika bakin shi da shi tab, ya ci gaba da taunawa. Maganar Yasar ɗin na mishi yawo a duk ilahirin jikin shi. Tana son ka, Abdulkadir. Ko a mafarki mai nisa bai taɓa hango soyayya da Wahida ba, ko kaɗan. Soyayya fa da Wahida tana da muhimmancin da shi kanshi bai san iyakar shi a rayuwar shi ba. Amma soyayya da ita shine ƙarshen abin da yake hangowa. Sai dai soyayya da kowa ma a yanzu ba abu ba ne da yake tunanin zai faru. Baya jin yana da wannan lokacin. Abdulkadir, Yasar ya kira ganin yadda yake cin abincin. Kar ka ƙware. Bai kula shi ba, dankalin kawai yake zubawa a bakin shi na taunawa. Hakan ya sa Yasar miƙewa ya fice daga ɗakin da tunani kala-kala a ran shi. Tare Abdulkadir ya so mai yana fita. Babu shiri ya ɗauki shayi na kura dankalin bakin shi da shi. Haɗewa ya sauke numfashi. Ƙafafuwan shi ya ja ya ɗora su akan gadon haɗi da kwanciya, ya ja bargo ya rufe jikin shi. Fulo ɗin da ya ɗora akan shi ya soma isar shi, dan ba haka yake kwanciya da fulo ba. Ɗagawa ya ɗora fulo ɗin akan hannun shi tukunna ya ɗora kanshi a sama. Yana jin daidaito a kwanciyar. Yasar ya sa kanshi abin da baya sanyi. Idan akwai abu na biyu da baya so bayan raini, tunani ne. Ko kaɗan baya son ya zauna yana tunani. Ta yaya Yasar zai ce Wahida na san shi? Ita Wahida ɗin ba ta da bakin da za ta faɗa mishi ko me yake faruwa? Kanshi ya yi bala'in ɗaurewa cikin yanayin da bai taɓa tsintar kanshi a ciki ba. Komai yake ji ya cakuɗe mishi haka kawai. Duran ɗaurin auren Nuriya rabon da ya tunanin wani aure, yanzu kuwa gabaki ɗaya tunanin ne a ran shi. Ta ina zai fara? Wace yarinya zai fara tunkara? Yaushe ma zai ganta? Duk da ya san in dai yana da rai da lafiya aure abu ne da ya zame mishi dole, ko don gujewa faɗawa halaka. Tare da Wahida yana da tabbacin ba za ta taɓa rena shi ba. Asali ma reni na ɗaya daga cikin abin da ya san ba zai taɓa shiga tsakaninsu ba. Kuma a yanda yake ji ba zai iya kallon idanuwan kowace yarinya da sunan soyayya ba a yanzu. Ba shi ma da wannan lokacin. Da an yi posting ɗin shi zuwa inda zai fara aiki kuma zai ƙara samun ƙarancin lokacin duk wannan abubuwan. Tashi ya yi zaune, karo na farko a tsayin lokacin da ya ji zuciyar shi na dokawa da abin da yake shirin yi. Wayar shi ya ɗauka ya kunna data, WhatsApp ɗin shi ya buɗe. Sunan Wahida ne farko da saƙonninta da suke shigowa. Sosai bugun zuciyar shi yake ƙaruwa, buɗe saƙonnin yayi. Me ka ci? Kar ka kwanta da yunwa, Hamma. In dafa maka Indomie ko za ka sha tea? Shi ne baka faɗa min za ka zo ba ko? Dubawa ya ga tana online, rubutu ma take yi. Jikin shi yake ji har kirma yake mishi. A hankali ya soma rubutu ya tura mata. Wahida. Rubutun da take ga ta tsayar, hakan ya sa shi ci gaba. Wahida. Rintsa idanuwan shi yana sake buɗe su akan screen ɗin wayar. Hamma, ta amsa. Ya karanta sunan nashi da muryarta. Baya son yin abin da zai dana sani. Sanin ba za ta taɓa rena shi ba ne abin da ya bashi ƙwarin gwiwar rubuta. Kina suna? Karanta tambayar tashi, ganin bata fara ko typing ba, ba lallai ba ne ma ta gane kan tambayar tashi ba. Ba so na ƴan uwa ba Wahida, so na aure, kina suna? Tana online har lokacin amma bata ko fara rubutu ba. Kuma ya ga ta karanta. Zuciyar shi yake ji har cikin makoshin shi saboda dokawar da take mishi. Ki amsa ni, zan ƙirga 1 zuwa 10. Kar ki amsa sai kina da tabbaci, idan baki da shi kar ki amsa. Ni da ke zami kamar ban tambaye ki ba. Maganar ba za ta sake haɗa mu ba har abada. Ya faɗi na jin yadda maganganun nashi suka zauna mishi. Ita da shi suna da daƙiƙan da za su ɗauke su ƙirga 1 zuwa 10, amma zai ƙarya idan ya ce baya tsoron shirinta. Ɗaya, biyu, uku. Rubutu ya ga ta soma, hakan ya sa shi barin ƙirgar da yake, can kuma ya ga ta daina. Huɗu, biyar, shida. Rubutun ta sake ci gaba da shi, ta sake dakatawa bayan wani lokaci. Ki kashe ni kawai Wahida, Abdulkadir ya furta a fili, yana jin alamar zufa a goshin shi da bayan wuyan shi. Bakwai. Zuwa lokacin hannun shi kansu zufa suke fitarwa. Shi bai ma taɓa tunanin soyayya da ita ba. Yanzu haka ma bai san rashin hankalin da ya kai shi yin abin da ya yi ba. Bai sani ba, gashi ya zo yana jin bugun zuciya da bai taɓa tunanin zai iya ji ba ma akan jiran amsar ta. Yasar bai tabbatar ba, hasashe yake yi, bai tabbatar da Wahida na san shi ba. Kila ma tana da wanda take so. Yayi tunanin yana jin wani tukuki na tokare mishi makoshin shi. Takwas. Ya tura yana jin yadda zai bar garin Kano da sassafe. Yana jin yadda ya yi kanshi ƙarya da tunanin amsar ta ko rashin amsar ta ba zai canja komai ba. Da gaske baya tunanin zai iya haɗa idanuwa da ita idan bata amsa shi ba. Duk da baya jin yana da na sanin tambayar ta ɗin. Yasar ya sa shi son sanin ko tana son shi ko ba ta son shi. Tara. Ya tura yana gyara zaman shi haɗi da fitar da wani irin numfashi mai nauyin gaske. Idanuwan shi ya rintsa a hankali ya buɗe su kan sikirin ɗin wayar. Ina son ka, ina son ka da aure, Hamma Abdulkadir. Sake karantawa yana sauke numfashin da bai san yana riƙe da shi ba. Wayar ya ajiye a gefe yana dafe kanshi da hannun shi duka biyun. Wani irin numfashi yake saukewa mai nauyin gaske. Kafin ya miƙe ya zara takalman Yasar da ke bakin ƙofa.
Ya fice daga ɗakin yana yin hanyar wajen ɓangaren nasu. Takawa yake zuwa ɓangaren Abba yana jin kamar wanda yake tafiya a gajimare. Jin shi yake kamar yana yawo a wata duniya da ba tashi ba. Kamar yana gefe yana kallon wani mafarki da shi a ciki. Ɗakin Abba ya shiga da sallama, ya same shi yana tsakiyar falon a zaune, mama na kan kujera. Abdulkadir, Abba ya faɗa da fara'a yana jin daɗin ganin ɗan nashi. Abba, Abdulkadir ya ce yana ƙarasawa ya zauna a gefen shi. Abba, zan yi magana da kai. Murmushi Abban yayi. Soja manyan ƙasa, ina sauraron ka ai. Da kai Abdulkadir yana kallon mama da ke zaune. Ya saka Abba ƙara faɗaɗa murmushin shi. Ba ta son sake shiga hancin Abdulkadir ɗin kafin ya tona mata asiri a wajen Abba. Bari in ba ku waje ku yi sirrin ku. Cewar mama tana ɗora murmushi akan fuskarta. Lokacin da ya ga ta fice daga ɗakin, kallon Abba ya a natse ya ce, "Aure zan yi Abba, kafin in koma nake so a ɗaura." Da mamaki a bayyane a fuskar Abba yake kallon Abdulkadir ɗin kafin ya numfasa da faɗin, "Aure Abdulkadir?" Kai Abdulkadir ya ɗaga mishi, yana jin maganganun na fitowa daga zuciyar shi. "Eh Abba." Wannan karan Abba ne ya jinjina kai, magana na daren mishi da wani yanayi, yana kuma son karɓar ta da buɗaɗɗiyar zuciya. Idan har Abdulkadir ɗin zai buɗe baki da magana aure, to yana ƙoƙarin ganin ya guje ma faɗawa halaka ne. Kuma yanzu yana da sana'ar da Abba yake da tabbacin za ta riƙe mishi mata. Sai dai shi baya son yin abu cikin gaggawa, musamman magana ta aure. Yaushe za ka koma? Jim Abdulkadir ya kafin ya amsa. Sati 2 in na daɗe. Numfashi Abba ya sake saukewa. Magana aure a sati 2 Abdulkadir? Abu ne da ba zan ce ba zai yiwu ba, amma gaggawa ba abu ne mai kyau ba. Aure kuma yana buƙatar shiri. Na san kana da aikin da zai riƙe maka mata, amma wajen zama fa, lefe da sauran hidindimin biki. Dakuna fuska Abdulkadir shi bai wannan tunanin ba kwata-kwata. Ya ma manta ana wani abu shi lefe a magana aure. Ya kuma manta ana neman wajen zama. Ana iya magana auren idan kana ganin zaka iya shiryawa nan da watanni 6, sai a haɗa da na siya duk a yi. Kai Abdulkadir ya jinjina, hakan ya mishi. Zai tara kuɗin da za su ishe shi lefe. Wajen zama za su iya farawa da barikin sojoji, inda ya san za a bashi mahalli. Amma ko kaɗan ba daɗewa zai ba. Kafin ya tara kuɗin da zai mallaki nashi ne za su zauna. Baya son yaran shi su tashi a cikin bariki, ba don wani dalili ba, ra'ayin shi ne kawai hakan. Dariya mai ɗan sauti ya ji ta kubuce mishi, ya ɗan girgiza kai. Da gaskiya ya samu matsala, shine da magana aure hada tunanin rayuwar yaran shi da yake son ta kasance. Hakan yayi Abba, zan tara kuɗin sai in ba mu Hajja ta siyo abin da ya kamata. Murmushi Abba, Abdulkadir ɗin ya kalle shi yana faɗin. Wahida ce Abba, Wahida zan aura. Kallon shi Abba yake da mamaki shimfiɗa kan fuskar shi. Wahida? Wahida ta nan gidan? Ya karasa magana da alamar rashin yadda a muryar shi da fuskar shi baki ɗaya. Akan ce sai halayya ta zo ɗaya ake zama guri ɗaya har ma a ƙulla alaƙa. Abba na ganin ƙarya ne zancen da Abdulkadir yake faɗa mishi. Dan ta kowace fuska Abdulkadir bai dace da Wahida ba. Halayyarsa da komai nasa ya bambanta. Bai kuma hango ta yadda aka suka fara soyayya ba. Abdulkadir, ka tabbata ita Wahida ɗin ta ce tana son ka? Kai Abdulkadir ya ɗaga ma Abba. Inda bata ce tana son shi ba, zai taɓa zuwa ya furta ma Abba zancen aurenta ba. Allah mai iko. Oh Allah. Abba yake faɗi har lokacin da Abdulkadir ɗin ya miƙe jinjina maganar yake. Dan kai kawai iya ɗaga ma Abdulkadir ba tare da ya ce komai ba har ya fice daga ɗakin. So sai yake jinjina al'amarin auren Wahida da Abdulkadir. Shi kam zai kira Wahida ya tabbatar daga wajenta kafin ya yanke kowane hukunci. Dan jikin shi na bashi wani iri akan auren. Sanyin Wahida yayi yawa. Abdulkadir ko su da suka haife shi addu'a suke bin shi da ita. Yana ƙaunar su biyun duka, yana jin Wahida har ƙasan zuciyar shi. Zai yi komai don ganin ba a cutar da marainiya da sa hannun shi ba. Tunda ta kwanta tunanin abin da ya ci take yi, ko kaɗan zuciyarta ta ki samun nutsuwa. Ita kanta Amatullah ce ta dafa musu taliya. Da bata zuba musu tare ba tana da tabbacin babu abin da za ta saka a cikinta. Dan ta nemi yunwa da ta kwaso tun daga makaranta ta rasa. Duk da ta san ba lalle ya amsa ta ba, bai hana ta ɗauka waya ta buɗe manhajar sada zumunta na WhatsApp ba. Sunan shi ne a sama dan shi ne mutum na ƙarshe da ta yi magana da shi. Me ka ci? Ta tambaya, tana ɗorawa da in dafa maka indomi? Ko za ka sha ti? Amatullah da ke kusa da ita ta gyara kwanciyarta tana faɗin. Addawahi, ki rage hasken waya ki mana. Hannu take ta rage hasken waya haɗi da faɗin, yi haƙuri. Bargo kawai Amatullah ta ja ta rufe jikinta har kai ba tare da ta ce komai ba. Hakan ya ba Wahida damar mayar da hankalinta ga baki ɗaya kan wayar. Dan ba surutun take so ba dama. Shine baka faɗa min zaka zo ba ko? Ta sake rubutawa ta tura mishi. Da ta san zai zo din da ta dafa mishi wani abu. Limshe idanuwanta ta tana jin da dare bai fara yi ba ita kam da ko indomi ce ta dafa ta kai mishi. A ƙasan zuciyarta take addu'a kar ya zauna da yunwa. Alamar shigo sako ta je sa ta ware idanuwanta akan sikirin ɗin wayar da wani irin bugun zuciyar da ba zai misaltu ba. Wahida. Limshe idanuwanta ta da ta karanta sunan nata da muryar shi, tana buɗe idanuwan da murmushi a fuskarta. Wahida, ta ga ya sake rubutuwa. Sai da ta goge hannunta jikin wandon kayan baccin da take sanye da su saboda zufar da ta ji ya mata. Tukunna ta iya amsa shi da hamma. Rubutu ta ga yayi babu shiri ta tashi zaune. Da ita kaɗai ce a ɗakin tsaf za ta iya yin ɗan ihun murna ko ya yake. Yanzu ma gudun tashin Amatullah daga bacci ne ya hana ta yin hakan. Amma kanta har wani lido yake. Kamar tana saman gajimare haka take jinta. Kafin ta karanta saƙon shi da ya shigo da wani yare daban da ya saka komai yi mata tsaye cak. Karantawa take yi tana ƙara maimaitawa cike da son fahimtar kalmomin da take jin kamar ba a yaren da take fahimta yi su ba. Bai bari ta gama fahimtar su ba ya ƙara mata da ba suna ƴan uwa ba Wahida, suna aure, kina suna. Wayar ta ajiye jin kamar ta ɗauki wani irin ɗimi da yake barazanar ƙona mata hannuwa. Sauka dai da kan gadon, fankar da ke cikin ɗakin take jin kamar ta yi mata kaɗan.
Zafi take ji ba na zazzaɓi ba. Zafi take ji da ya girma ta ɗora shi akan tsantsar girgiza da mamaki. Littafin Amatullah da ta yi assignment ta gani a ajiye. Da sauri ta ɗauka tana fifita fuskarta da duk wani waje a jikinta da za ta iya. Zuciyarta kanta ta nutsu wani waje a cikin ƙirjinta, don ta ji abin da ba su taɓa mafarkin ji ba su dukkansu. Sakon da ta ji ya sake shigowa ya sa ta ɗaukar wayan, sai dai ta kasa zama sam. Ki amsa ni, zan ƙirga 1 zuwa 10. Kar ki amsa sai kina da tabbaci. Idan baki da shi kar ki amsa. Ni da ke zami kamar ban tambaye ki ba. Maganar ba za ta sake haɗa mu ba har abada. Gefen gadon ta zauna tana mayar da numfashi a hankali. Ta rantsa idanunta ta buɗe su kan sakonnin nashi ya fi so 20. So da ke ta tabbatar ba mafarki take yi ba, ba kuma tunanin da yake hasaso mata abin da zuciyarta take burin ji ba. Amma duk sanda za ta buɗe, saƙon Abdulkadir ne yake sake mata sallama. Ta karanta kafin zuciyarta ta fare mata ihu, tana sanar da ita yadda take musu wasa da dama kwara ɗaya tal da suka samu a wajen Abdulkadir ɗin. Ta san shi, kamar yadda ya faɗa ne. Idan har ya gama ƙirga goman da ya ce, magana ba za ta sake haɗa su ba har abada. Sai dai yanzu ma bata san yadda ake magana ta haɗa su ba. Ko a mafarki ba ta taɓa tunanin hakan za ta faru da ita ba. Hamma, ka ce wani abu, ka gaya min ba mafarki nake ba, ka bani wani tabbacin ban da wannan. Ta rubuta sai ta tsinci kanta da gogewa. Huɗu, biyar, shida. Kai take girgiza mishi ta soma rubuta. Ina son ka, ban san ko tun yaushe nake son ka ba. Ina son ka fiye da yadda zan taɓa faɗa maka, Hamma Abdulkadir. Tare da kai zuciyata ta fara buɗe idanuwa, kai zuciyata ta fara dukawa. Bata san me yasa ta sake gogewa ba. Kalamai take nema amma ta rasa. Har lokacin jin komai take kamar a mafarki. Kamar tana tura mishi amsar za ta farka. Kai ta sake girgizawa wannan karan a fili ta ce, "Ka tsaya Hamma, dan Allah ka tsaya." Idanuwanta ta limshe tana sake buɗe su kan wayar. Takwas. Wani irin yanayi ne ya bayyana akan fuskarta. Muryarta a karye ta ce, "Hamma mana, dan Allah ka tsaya." Nutsuwar da take tattarowa, ko da abin da yake faruwa zai kasance mafarki, ba ta son ta manta komai. Sakonnin nashi ta sake karantawa tana lumshe idanuwanta, ta adana su wajen da ta san ba za su taɓa kubuce mata ba ko da ta farka tukunna ta buɗe idanuwan nata. Tara, ta karanta. Ban sanya zan ci gaba da rayuwa bayan abin nan ba, Hamma. Idan mafarki ne ka taɓa ni ta fannin da bana jin zan koma daidai wannan karan. Ka fifita min wutar burina, ka dawo min da komai baya. Ta ƙarasa magana da wani irin sanyin murya. Sosai take jin in har mafarki take a gefen soyayyar shi da take wahal da ita, burin samun shi zai zauna. Za ta dinga kallon shi tana jiran ya sama mata wajen zama a rayuwar shi ko da bata samu a zuciyar shi ba. Ina son ka, ina son ka da aure, Hamma Abdulkadir. Ta tura mishi tana jiran ta ji ta farka daga baccin da take. Alama ta gani na cewa ya karanta saƙon kafin ta ga ya sauka daga WhatsApp din. Wani irin numfashi da bata san tana riƙe da shi ba ta saki. Ita ma kashe data din da ta ajiye waya haɗi da miƙewa. Ban ɗaki ta shiga ta tara ruwa tana wanke fuskarta. Har lokacin numfashi take mayarwa kamar wadda ta yi gudu. Zuwa yanzu ba ta da kalaman da za ta fassara abin da take ji. Ta kai mintuna 10 tsaye a ban ɗakin ta dafe sink, amma idan ka tambaye ta ba za ta ce ga asalin abin da take ji ko take tunani ba. Alwala ta ɗaura ta fito daga ban ɗakin. Dogon hijab ɗin da take sallah da ita ta ɗauko ta saka a jikinta. Da duma da ta yi sallar isha'i tana shimfiɗa ba ta naɗe ba. Kai ta ta fara jero salloli tana roƙon tabbatar da alkhairi a kuma menene ke shirin faruwa tsakaninta da Abdulkadir ɗin. Dan tun daga yadda take son shi ta san abin ya fi ƙarfinta. Yanzu ma ba za ta iya ba, ba kuma za ta ɓata darenta tana tunanin abin da baya ƙarƙashin ikonta ba. Sosai kuma ta samu nutsuwar da take jin ta ƙwace mata, akan da duma bacci mai nutsuwa ya ɗauke ta. Tana da darasin safe, gashi ta tashi da wani irin sanyin jiki, har iskar da take shaka daban take jin ta yau din. Bata sake shiga wani yanayi ba sai da ta ci karo da saƙon Abba. "Assalam, Wahida, ki same ni kafin ki wuce makaranta." Haka kawai ta ji zuciya tana mata rawa. Duk da ba yau ba ne ranar farko da Abba kan yi mata irin saƙon, ko idan za su yi magana ko kuma zai bata wani abu. Yau din ne da take jin kiran kamar zai zama na daban. Sanda ta gama shiryawa sai da tafiya ta ɗakin mami ta yi mata sallama, tukunna ta fita zuwa ɓangaren Abba. A bakin ƙofa ta tsaya ta kwankwasa, sai da ta je magana tukunna ta tura ɗakin da sallama ta shiga. Waje ta samu kan kafet ɗin ta zauna, dan shi ma a nan yake zaune ya miƙe ƙafafuwan shi. "Ina kwana, Abba?" Ta gaishe da shi cikin sanyin muryarta. "Wahida," ya kira yana ɗorawa da kin tashi lafiya? Ya makarantar? Hijab ɗinta da ta ji ta danne ta ɗan ɗaga ta gyara zamanta sosai. "Alhamdulillah." Wani numfashi Abba ya ja yana kallon yadda take yin komai nata cikin sanyi. Da tunaninta ya kwana a ran shi, har zuwa safiyar rana yana jinjina makaddarar da ta haɗa ta da Abdulkadir. Don ko a tunanin shi ya kasa daidaita dacewarsu. Idan zaɓi za a bashi ne ya aurar da ita cikin yaran shi, yana jin Yazid kaɗai zai iya aura mai ita hankalin shi a kwance. Yana da tabbaci akan Yazid zai riƙe ta amana. Dan ba zai ce ga rana ɗaya da ya ji an yi hayaniya da shi ba tun yarintar shi. Muryar shi ɗauke da nauyin da yake jin dukkan jikin shi ya mishi ya soma magana. "Abdulkadir ya same ni jiya, na san halin shi. Na san ba zai same ni ba tare da amincewar ki ba, amma ina so in tabbatar daga bakin ki, Wahida. Amana ce ki a wajena kamar yadda su ma suke amana. Ban mu kowa maganar ba tukunna. Ki faɗa min idan kin amince da auren shi." Kanta ƙasa yake tun da ya fara magana. Bata taɓa tsintar kanta cikin kunya irin wadda take ji ba. Wasu za su ce kamar ƙasa ta tsage su shige. A irin kunyar da take ciki ba ta jin za ta iya jiran ƙasar ta tsage. Ita take son ta narke ta silale ta ba ƙasar ta shige cikinta. Ga zuciyarta da take mata wata irin duka kamar za ta fito daga ƙirjinta. Ki min magana, Wahida, kar ki ji nauyina. Idan har baki amince da shi bai zo ya same ni ki faɗa min. Wallahi in dai ina numfashi babu wanda zai miki dole akan komai na rayuwa. Shirin ta sake yi tana ƙara sadda kanta ƙasa. Numfashi Abba ya sauƙi. Aure ba abu ba ne da akan yi dan kowa na yi, ba kuma abu ba ne da ake fatan idan an yi a fito.
Aure abu ne da ake fatan idan har an yi zama hammadin rai, shi yasa ba a son gaggawa a cikin duk wani abu da ya shafe shi. Ba a kuma son tursasawa. Da fahimtar juna ma dole sai an haɗa da haƙuri a zamantakewar da za a tashi a kwana a ƙarƙashin inuwa ɗaya. Ki min magana Wahida, ba zan samu nutsuwa akan maganan nan ba. Kanta take jin yayi siririn wuyan ta nauyi na ban mamaki yau. Ta samu ta motsa tana ɗaga shi a hankali. Da a ce nutsuwa Abba ba ta kanta ba zai ga ɗaga kan ba. Kin amince da auren shi? Abba ya tambaya na son tabbatarwa. Kanta sake ɗaga mishi a hankali. Wani numfashi ya sauke yana jinjina ma ƙarfin ƙaddara da take zuwa ƙarƙashin ikon Allah. Kai ya jinjina. To alhamdulillah, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Ƙafafuwan Tauhida ta tattara har lokacin ta kasa ɗago fuskarta. Jikinta gabaki ɗaya ya ɗauki ɗumi da kunyar abban da take ji. Miƙewa ta da kyar tana juyawa cikin sauri da nufin barin ɗakin. Ki zo ki karɓi kuɗin makaranta, Abba ya faɗi yana saka hannu aljihun shi. Amma kamar maganar shi ta ƙara tunzura ta. Da gudu ta fice daga ɗakin tana ja mishi ƙofar. Murmushi Abba yake. Oh Allah mai iko, ya faɗi. Ya jima wani abu bai bashi mamaki irin na daren jiya zuwa safiyar yau ba. Da gaske Abdulkadir da Wahida suke yi. Yanda yake jin shi zai kwana biyu yana jinjina al'amarin. Wayar shi ya ɗauka ya kira mami don ya sanar da ita kafin ya sami dangin baban Wahida ɗin da maganar. Duk da sun jima da nuna mishi yana da damar yanke hukunci akan rayuwar Wahida ɗin, ba zai hana shi nuna musu godiya da halaccin da suka yi mishi ba. Zai same su da magana duk da ya san ba za su iya kowa yake son haɗa ta da shi ba, balle kuma idan sun ji jinin shi ne. Ina za ki je? Muryar shi ta sauka cikin kunnuwanta, ta saka ta gyara zaman jakar da ke kafaɗarta, tukuna ta juya tana sauke idanuwanta akan shi. Jikin shi sanye da riga fara ƙal sai wandon sojoji gajere da slippers ɗin wanka a kafafuwan shi. Hamma, ta kira da wani yanayi a muryarta. Wani irin son shi ta ji ya taso mata har yana manumfashinta barazana. Ta san ya kamata ta sauke idanuwanta daga kanshi ta daina kallon shi, amma zuciyarta ce ke da iko akan idanuwanta wannan karan. Ta kuma nuna mata bata gaji da kallon shi ba. Shi ma idanuwan shi ya kankance akan ta, da kyar take ganin ƙwayar cikin su. Fuskar shi a kumbure take har idanuwan da alamar rashin wadataccen bacci. Ina zaki je? Ya maimaita tambaya yana kallon ta. Sai yake hango hijabinta da ke share harabar gidan. Blue ne mai hasken da ya mishi kyau sosai. Ba dan baya ganin masu saka hijabi ba, amma kowa zai gani da hijabi ita ce mace ta farko da take zuwa mishi rai. Kuma bai taɓa ganin wanda hijabi yake mai kyau kamar ta ba. Kamar hijab ɗin na bata wani asirtaccen confidence da idanuwa ba sa iya gani. Sai kamar ba Wahida mai sanyin halin nan ba. Kwarjininta daban yake mishi in tana cikin hijabinta. Idanuwanta take raba mishi, wannan karin cike da wani yanayi da ya saka jikin shi ɗaukar ɗumi. Kalar hijabin ya ƙara mata farin da ya saka shi farta. Wani irin mai kike shafawa? Da mamaki a bayyana a fuskarta ta ce, Vaseline. Kankanta mata idanuwa ya ƙara yi. Yana ƙara haske? Dariya ta tana girgiza mishi kai. Hamma, Vaseline fa. Kafaɗin shi dan ɗaga mata, ba zai sani ba tunda haske take ƙara mishi a duk ganin da zai mata. Ina zaki je? Ya sake tambaya a karo na uku. Da murmushi a fuskarta har lokacin ta ce, makaranta. Ta ɗauka wani abu zai canza tsakaninsu da magana auren, amma bata ji komai ba ita kam. Banda soyayyar shi da duk lokacin da za ta ɗauka babu wani waje a jikinta da ya rage wanda baya dukawa da soyayyar shi. Sai ta sake jin shi a wani wajen da bata san yana motsi ba. Babu abin da ya canja, shi ɗin ne dai hammanta, sadaukinta. Ko babu magana aure ba ta jin akwai inda za ta kai soyayyar shi. Da sassafen nan, waye zai kai ki? Abdulkadir ya faɗi na katse mata tunanin da take yi. Ina da class, na ma makara NAPEP zan hau. Kai ya fara girgiza mata, ya sa ta ɗorawa da. Ina zuwa Hamma, ba kullum ake kai ni ba. Kan Abdulkadir yake girgizawa har lokacin. Yaushe Wahida ta girman da za ta je makaranta, ta tafi ita kaɗai bai zauna mishi ba sam. Na iya zuwa Allah, ta faɗi ganin shakkun da ke cikin idanuwan shi. Ki jira ni ina zuwa. Cewa Abdulkadir din ya juya da sauri. Bin shi da kallo har ya shige ɓangaren su. Idanuwanta kan ƙofar tana jiran fitowar shi da dukkan zuciyarta. Bai fi mintuna 5 ba ta ga ya fito yana takuwa zuwa inda take. Tari ta ɗan yadda zuciyarta ta matse a cikin kirjinta kamar akan ta yake tafiyar. Mu je, yi magana yana yin gaba. Mukullin ya sa ya buɗe ƙofar, ita kuma ta zagaya. Sai ya zaro shi daga aljihun bayan wandon tukunna ya shiga ya zauna. Hannu ya miƙa ya buɗe ma Wahida ɗaya ƙofar ta shigo ita ma. Wayar shi ya ɗora akan cinyarta kamar babu inda zai iya ajiyewa a cikin motar gabaki ɗaya. Ɗaukar wayar ta riƙe a hannunta. Tana jin shi ta yadda mota ya ja su suka fice daga gidan. BUK Old Side, ta ce mishi. Na ce miki ban sani ba? Kai ta girgiza mishi. Me yasa kika faɗa min to? Ya sake magana yana ɗan kallon ta kafin ya mayar da hankalin shi kan tuƙin da yake yi. Har malaman su gabaki ɗaya ya sani. Ba zai ce ga course ɗin da take yi ba a ranar, amma idan ya duba shi zai iya faɗa mata. A cikin labaranta gabaki ɗaya ya san hakan. Me yasa take tunanin bai riƙe ba? Dan bai amsa ba baya nufin bai karanta ba, baya nufin hankalin shi baya kai. Shiru tai bata amsa shi ba tunda ta san halin shi. Baki ci abinci ba, baki ci komai ba kika fito. Yi magana kamar tunanin ya faɗo mishi. Girkin mama ne har ranar, da yunwa ya tashi ya kuma je ɓangaren da bata gama ba. Lokacin da ya shiga ma ake fere doya. Ko da yayi magana da alamar tambaya ne, Wahida ba ta jin za ta amsa shi. Ba zai sauƙi mata faɗin shi da sassafe ba. Kin san yadda abincin safe yake da muhimmanci? Murmushi ta ji ya ƙwace mata, ba abincin safe ba ne kaɗai yake da muhimmanci a wajen Abdulkadir. Duk abinci na da muhimmanci don baya wasa da cikin shi ko kaɗan. Wani shago ya hango, hakan ya sa shi tsayawa, ba tare da ya ci mata komai bai fice daga motar. Wayar shi da ke hannunta ta latsa don ta ga ko ƙarfe nawa. Zuciyarta na yi tsalle zuwa makoshinta ganin hoton da yake kan wayar. Hannuwanta ne babu tantama ko kunshinta da bata manta ranar da ya ɗauka ba. Hamma, ta faɗi da wani irin yanayi a muryarta tana shafa screen ɗin wayar. Daidai lokacin da Abdulkadir ya buɗe motar ya shigo, yana ɗora mata leda akan jikinta da Yana ɗora mata leda akan jikinta da kashedin. Kar ki sake fitowa baki ci wani abu ba. Daidai lokacin da Abdulkadir ya buɗe ƙofar ya shigo, yana ɗora mata leda akan jikinta da kashedin kar ki sake fitowa baki ci wani abu ba. Ba ta abinci take yi ba, kallon shi take yi tana jin wani irin yanayi da ba zai fassara ba. Har suka karasa makarantar babu wanda ya sake cewa wani abu. Har department ɗinsu ya kai ta, yana zaune a cikin mota sai da ya ga ta shiga aji tukunna ya sauke numfashin da bai san yana riƙe da shi ba, kafin ya yi wata irin hamma. Ba wani bacci ya samu ba jiya, yana kwance yana tunanin yadda aka yi rayuwa ta kawo shi inda yake yanzu. Sai dai zuwa safiya yau komai ya yi mishi daidai. Tana son shi, zai aure ta. Ya riga da ya gama duk wani tunani da zai akan hakan. Yanzu ya ga garin da za a kai shi ne abin da yake ran shi. Sai ya magana da Hajja ya ji ko nawa zai tara. Juya mota yana nufa gida. Sallah azhar ya dawo yana kwance a ɗaki ya ji an turo ƙofar kamar za a karya ta. Abdulkadir, me kai? Ya ji muryar Yasar ɗin, ran shi alamun a ɓace yake. Sai dai a iya tunanin Abdulkadir ɗin bai san wani abu da zai ɓata mishi rai ba. A nutse ya tashi daga kwanciyar shi ya zauna yana dakuna mai Yasar ɗin fuskar shi cike da rashin fahimta. Ka ji ni ai, me kai? Yasar ya sake faɗi yana jin yadda yake gab da kwashe Abdulkadir ɗin da mari. Aiki ya fita yau da wuri ya tashi, yana dawowa yake jin ana magana auren Abdulkadir ɗin da Wahida cikin wata 6 tare za a haɗa da Nasiya Yazid. Magana yake ji kamar wasa, sai dai tambayi mama ta ce mishi da gaske ne. Abba da kanshi ya faɗa musu. Ya san halin Abdulkadir zai iya cewa fiye da kowa a gidan. Ya san yadda yake son kanshi fiye da tunani. Amma bai ɗauka ya kai haka ba. Bai ɗauka ya kai ya amfani da soyayya da Wahida ɗin da ke mishi ta wannan fannin ba. Kai min magana yadda zan gane Hamma, Abdulkadir ya faɗi a kasalance. Bacci yake ji kuma da niyyar yin baccin ya kwanta. Wahida, me kai Abdulkadir? Dan dafe kanshi Abdulkadir yana faɗin, "Oh, auren ta zan yi." Numfashi ya sare ja ta baki yana fitar da shi ta hancin shi. Baka son ta Abdulkadir, me kai haka? Ka faɗu Abdulkadir ɗin ya ɗan ɗaga mishi. Tana sona. Wata dariya ya sare ba tare da ya sani ba. Wai ma me ya faru ka sami ni kana ta hura huran hanci kamar dragon? Ba jiya kake magana yadda take sona ba? Kai ya sare ya dafe yana sauke numfashi. Sosai yake jin yadda ya kusa kwaɗa ma Abdulkadir ɗin mari. Da na ce tana son ka ban ce ka je ka ce za ka aure ta baka shirya ba. Gyara zaman shi Abdulkadir ɗin yayi. Eh, haka Abba ya ce ba a aure babu shiri. Shi yasa ba za a yi nan da sati 2 ba. Tare da na samun Mubarak za a haɗa, wai za a yi silebe. Zan je in mahajja maganan ma zan tara kuɗin insha Allah. Albashi na da ɗan yawa zai isa idan na tara. Ciwon kai ya sare ji ya saukan mishi. Abin da yake nufi daban, abin da Abdulkadir ya fahimta daban. Ba shiri na hidima aure yake mishi magana ba, shiri na zaman aure da yake buƙata fiye da soyayya. Abdulkadir baka santa. Daku da fuska Abdulkadir yayi. Tana so na Hamma, me yasa ba zai ishe mu ba? Ya karasa magana yana jiran sa ya soma ɓaci. Bai ga dalilin da zai sa ya sare dinga maimaita mishi magana ɗaya kamar ita ce mai muhimmanci a magana auren ba. Ya tambayi Wahida ta ce tana son shi da aure. Shi ma kuma a shirye yake zaman aure da ita. Bai kuma san me yafi wannan muhimmanci ba. Bacci nake ji, dan Allah ka bani ni kam. Na riga da na gama magana da Abba, auren nan zai faru. Maganganun duk da muke ɗin nan ba su da wani muhimmanci tunda ba za su canja komai ba. Abdulkadir ya magana yana koma ya kwanta haɗi da jan mayafi ya rufe jikin shi. Kai ya sare ke girgiza mishi yana da nasarar furta mishi cewa Wahida tana son shi. Har ga Allah bai taɓa tunanin ba soyayya suke ba. Da ya sani da ba zai taɓa tayar da Abdulkadir magana ba. Amma lokaci ya ƙure. Kamar yadda Abdulkadir ɗin ya faɗa ne, maganganun shi ba za su canza komai ba. Kar ka yi amfani da soyayyar da take maka cutar da ita Abdulkadir. Maraini ya ce kar ka cutar da ita. Ya sare magana da wani irin yanayi a muryar shi. A ƙasan zuciyar shi yana addu'ar ka Abdulkadir ɗin ya taɓa dana sanin auren Wahida ɗin. Dan yana jin ya yanke hukuncin aurenta cikin gaggawa ko da ya shirya zaman aure da ita. Ya yi gaggawa ya gane hakan a jiya kawai. A wani ɓangare yana fatan akwai wani ɓangare a ƙirjin Abdulkadir ɗin da yake doka ma Wahida ba tare da ya sani ba. Ka ja min ƙofa idan ka fita. Abdulkadir ya amsa kamar bai ji maganganun da Yasar ɗin yayi ba. Allah ya tabbatar da alkhairi. Cewa Yasar yana ficewa ya ja ma Abdulkadir ɗin ƙofa. Idanun shi limshi don ba shi Yasar zai saka tunani ba. Bacci mai ƙarfi ya ɗauke shi. Alhamdulillah. To, ‘yan tsakar gida, a nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 17. Game da tambayar da na yi a shekaran jiya cewa Allah ya sa ban bar wasu a duhu ba. Na ga wasu na bani amsa da cewa su fa an bar su a duhu. To ban ga abin rikicewa a cikin wannan labarin ba. Domin irin wannan salo na komawa bayan mun yi shi a cikin littattafai sama da guda huɗu a cikin wannan tasha. Abin da za ku fahimta wanda ba zai rikitar da ku ba a cikin labarin shine a duk inda ake magana Abdulkadir da Wahida suna rigima akan ya bata takardarta. To shine zahirin labari da zan ce kamar yanzu kenan yake faruwa. Amma duk labarin yarinta Abdulkadir zuwa makarantarsu, yanda yake jin Nuriya a ransa ba tare da ya furta mata ba har ta yi aure, da kuma alakarsa da Wahida ba tare da ya san yana son ta ba har zuwa wannan lokacin da muke karantawa. Duka in kun kula tunani ne, da farko Abdulkadir ne ya yi tunanin, yanzu kuma Wahida ce take yin tunanin. Wanda idan an gama tunanin ake sake dawowa zahirin labarin da muke, inda ake rigima akan Wahida tana neman Abdulkadir ya bata takardarta. Wanda hakan ya nuna cewa Abdulkadir ya auri Wahida ya kuma auri Nuriya. Wanda sai a gaba za mu fahimci yadda aka yi aka yi auren, da kuma yadda aka yi Nuriya ta fito daga gidan mijinta har Abdulkadir ya sake aurenta. Ku dai ba a hankali kuma ku sa kunnen basira yadda za ku fahimci labarin yadda yake. Kada ku gajiya, ku ci gaba da kasancewa da tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da kuma ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa, haka zalika ku ci gaba da taya mu sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.